Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasin mu ne yau zan nuna muku hanyar da za ku bi ku rage ma wayar ku shan caji. Domin ita wayar Android za ku ga cewa wani batirin zai yi kwana 2, daga baya zai waye gari kawai sai ya ga batirin nan ya koma yana mai kwana 1, ko kuma yana awa 2 sai ku ga cewa ya koma yana awa 1. To akwai wasu hanyoyi da dama wanda cewa suke haddasa shan caji a waya, wanda ko da sabon batir ka saya za ka ga cewa dai baka magance wannan matsalar ba in dai har baka bi wannan process da nake so in nuna muku ba. To abin da nake so in nuna muku shine yanda za ka bi kai setting ɗin duk wani abu na kan wayanka yanda zai sa wayarka ta daina caji. Amma kafin mu je ga darasin gaba ɗaya, da Allah idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, gashi nan da alaman ja, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Haka zalika idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku share ku tura ma abokanku domin kowa shi ma ya amfana. Yauwa, bari mu je ga abin da muke so in nuna muku. Zan nuna muku kaɗan daga ciki saboda duka ba zai yiwu duka a ce na nuna muku komai da komai ba. Zan riƙa bin abin daki daki ina nuna muku. Farko abin da za ku yi da farko, ya kasance cewa wayar ku idan ya kasance tana shan caji da yawa, akwai setting da ya kamata ku yi waɗanda cewa suna da matuƙar amfani. Kada ku manta fa, kowa ya daure kalli bidiyon har ƙarshe, shine zai sa ya fahimci abin da nake nufi. Dan idan ya fara kallon bidiyon ya tsaye da shi, to ba zai gane abin da nake nufi ba. To abin da za ku yi shine, kun ga akwai misali, kada ya kasance cewa kowane lokaci batan Bluetooth ɗinku ya zama cewa shi yana nan a kunne. Idan ya zama Bluetooth ɗinku yana a kunne kowane lokaci da Wi-Fi, yakan sa waya tana aiki a background. Sannan ku riƙa kashe Bluetooth ɗinku in kun lura da cewa akwai GPS da Bluetooth, duk ku riƙa kashe su, ma'ana kenan. Sannan sai wallpaper. Akwai abin da ake nufi da wallpaper, wannan watan background na kan waya. Sai yana da kyau shi ma kada ku sa mai motsi. Akwai wanda za ku ga cewa kun sa wallpaper mai motsi, za ku ga yana motsi, yana kamar yana nuna ko ruwa ko wani abu a jikin fuskan wayar ku. Shi ma yana sa waya tana shan caji saboda waya tana aiki ne a background. Wani ku lura da wannan da kyau. Idan kuna buƙatar wallpaper, ku shiga Play Store ku ɗauko wallpaper mai sauƙi wanda cewa zai ba ku dama ku riƙa wannan ɗin kaza kaza. Yawwa. Shi ne zai ba ku dama wallpaper ku ta kasance mai kyau, mai nagari, ba mai nauyi ba. Sannan abu na uku wanda za ku lura da shi, sai kuma minimize, sai kuma background application. Akwai wasu sau da yawa wasu za ga sun buɗe page da yawa, sun buɗe, wani ya buɗe WhatsApp, ya buɗe Facebook, ya shiga browser, ya yi kaza, ya yi kaza, ga su nan dai abubuwa daban-daban. Idan daga bayan ya gama zai minimizing, sai ya danna minimizing gaba ɗaya sai su koma. Ma'ana misali kamar ka buɗe nan haka, sai ka maimakon ka ce ka kulle, sai ka danna minimizing. Idan hakan wayan tana nan tana aiki. Abin da za ku yi shine ku lura da haka, ku zo ku shigo ciki. Kun gane? Kun ga nan gashi nan abubuwa da yawa aka buɗe da duka suna aiki. Duk wanda ka buɗe ka nemo za ka ga ya ci gaba da aiki. To abin da ake nufi, ya kamata ku zo ku clearing ɗinsu, ku cire su ɗaya bayan ɗaya. Kun gane? Ku ya kasance kun goge su misali kamar haka. Duk ku bi ku cire su saboda shi zai ba da dama wayar ta ringa aiki yanda ya kamata. Idan ba haka ba, kun gani kamar haka, duka ku cire duk wani abu da yake minimizing yana aiki akan wayar ku, ya zama clean. Ta haka za ku bi ku sa wayar ku ta shan cajin ta ya ragu. Sannan bugu da ƙari, akwai hanyoyi da dama fa wanda cewa za ku bi, duk sai kun bi su. Sannan sai kuma notification. Ma'ana abin da ake nufi notification, akwai sau da yawa za ku ga kawai da kun kunna data za ku ga saƙo suna ta shigo muku. Misali ku lura da su kamar haka. A gani saƙo kala-kala daga wuri kaza suna ta shigowa, to shi ma wayar tana aiki a kowane lokaci. To duk saƙon da bai da muhimmanci a wurin ku, yana da kyau ku shiga setting ku je ku kashe notification ɗin nan, ko kuma ku riƙa zuwa kuna kulle shi. Misali idan an turo muku, ku riƙa zuwa nan sama ku kulle shi, duk wani saƙo ku rufe shi wanda cewa kuka san ba shi da amfani, ku riƙa rufe shi. Kun gani? To ta haka shine zai sanya wayar ku ta rage caji. Sannan sai kuma memory. Akwai inda za ku riƙa shiga ciki lokaci zuwa lokaci da application da kuka buɗe, ku shiga Play Store, ku shiga setting. Idan ku shiga setting, za ku je kan wani application ɗin. Idan kuka je sai ku zo, misali in kun shiga setting haka, misali kamar haka, za ku shiga setting sai ku zo inda application suke kamar haka. Idan kuka zo idan application suke, ku riƙa shiga lokaci zuwa bayan lokaci.
Idan kuka shiga ciki, za ku zo misali ku danna kan application amma haka. Kun ga wannan browser ne. Idan kuka zo browser, za ku sai ku zo ku danna storage. Da kun danna storage, kun gani, kun ga akwai wasu abubuwa da take ɗauka tana ajiyewa. Saboda haka sai ku riƙa clearing ɗinsu. Zo ku danna clear, ku shiga manage. Kun gani, zai fito maka da fuskan application haka. Kun gani, ga abu wasu NMB da sauransu, kuma zai ƙara ma memory ku girma, ya kasance yana takure. Lokaci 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 ku riƙa duka application da kuke shiga ku riƙa masa haka. Kun gani, sai ku zo ku clearing. Ku lura da kyau, kun gani, kun ga yanzu babu komai, babu komai a nan gurin. Da kuma yana da wasu abubuwa. To ta wannan hanyar ne shine za ku bi ku rage ma wayar ku shan caji. Akwai hanyoyi da dama. Kaɗan daga cikin hanyoyin da nake son nuna muku kenan, saboda zai amfani ku ƙwarai da gaske. Idan wayar ku tana awa 1, insha Allah idan kuka bi wannan dokan daki daki, in Allah za ku ga ta koma tana yin awa 2. Saboda haka da wannan abu da nake gaya muku da shi zan dakatar da bidiyon anan, sai karo na gaba zan ci gaba da kawo muku wasu abubuwa masu matuƙar amfani. Idan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, haka zalika ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Sannan kuma idan shine ziyartar tashar naka na farko, ko wane ne, da Allah ka daure ka danna subscribe. Shi zai bada dama da zarar na samu bidiyo an ɗora muku bidiyo a sanar da ku. Inda kuka kuskure, ku yafe mu, ajizanci ne dan adam.